Aminu Ado ya yi nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Shin da gaske ne takalmin Annabi ya fi kowa? Wata dambarwa wadda ba wannan ne karo na farko da aka yi ta ba akan matsayin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu ke cewa takalmin Annabi ya fi kowa matsayi, ya fi komai matsayi, wasu kuma ke cewa takalmin Annabi bai fi ɗan adam daraja ba, bai kuma fi ɗan adam matsayi ba.
Wannan sai fito ya ce takalmin Annabi ya fi kowa, wannan kuma sai ce a'a, takalmin Annabi bai fi kowa ba. To ga ai babu rigima a ciki. Abinda kuke nema ku tabbatar da kowace magana daga ciki ita ce aya da hadisi. Wanda ya ce takalmin Annabi sallama ya fi kowa, kada ya amfani da hankali, dan amfani da hankali mu'tazilanci ne. A'a, aya zai kawo ko hadisi ko wata magana ta magabata da ta nuna an takalmin manzala sallama ya fi kowa. Kai ma kuma da kake cewa takalmin Annabi sallama bai fi kowa ba, kai ma aya za ka kawo ko hadisi.
To za a ce takalmin da Annabi zai saka har ya je Isra ya je rafa a ce to bai baka ce wai wannan takalmin fi ka ba. Waye kai, waye duk duniya, waye su?
Duk wanda ya kawo min inda aka ce manzon Allah takalminsa ya fi kowa a cikin Ashifa, wallahi na saka naira miliyan 1, wallahi zan baka miliyan 1.
In maganan daraja ne, maganan darajar takalmi, darajar kai ko takalmin Tinubu bai fi ka daraja ba. Takalmin Tinubu ma bai kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je. Kai ka isa ka je inda takalmin Tinubu zai je. Inda ake ajiye takalmin Tinubu aka baka kuɗi ka je gun baka isa ka je ba, ya fi ka daraja wallahi. Bare takalmin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya, ƙaryar ka ta sha ƙarya wallahi, kuma kayi kaɗan. Yawa. Saboda haka abinda na faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takalminsa bai fi kowa ba, amma takalmin manzon Allah ya fi takalmin kowa. Me yasa? Saboda manzon Allah bai faɗi haka ba. Shine kawai dalilin.
To wannan hatsaniya dai da wannan dambarwa kowa ya san cewa ba sabon al'amari ba ne, domin kuwa magana ce wadda tun a baya an sha tattauna ta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Kuma abin ya ɗauko asali ne tun shekarun baya lokacin da marigayi Fadar Bege ya wata waƙa da shi da matarsa wato Ramla, wadda a cikin waƙar suke cewa Annabi Muhammad takalminka ya fi kowa. Kamar yadda kuma ake yawan samun saɓani tsakanin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya ko kuma tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa. A wannan karan ma dai akan matsayin takalmin Annabi wannan saɓani ya ƙara faruwa tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa ko kuma 'yan Tijjaniya, wanda su 'yan Izala a tasu fahimtar suke cewa ina sam takalmin Annabi bai fi kowa ba, wanda su a gurinsu mutum ya fi takalmin Annabi matsayi ya kuma fi takalmin Annabi daraja. A ɓangaren Tijjaniya kuwa ko kuma ɗariƙa, kowa da kowa ya gamsu, ya yadda, ya amince cewa takalmin manzon Allah ya fi kowa daraja ya kuma fi kowa matsayi. Babu wani a doron ƙasa da za a kwatanta matsayinsa da matsayin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a fahimtar 'yan Tijjaniya kenan ko kuma 'yan ɗariƙa. Su 'yan Izala a fahimtar su sun ce sun yadda ba sa ja cewa takalmin Annabi ya fi kowane takalmi matsayi. Wato takalmin Annabi ya fi takalmin kowa matsayi, takalmin Annabi ya fi takalmin kowa daraja. Amma a ce takalmin Annabi ya fi kowa daraja, wannan magana ba haka take ba, in ji 'yan Izala. Kafin mu ɗora a labarin, ga lafazin malami daga ɓangaren Izala, wato waɗanda suke cewa takalmin Annabi bai fi kowa daraja ba, bai kuma fi kowa matsayi ba.
To kaga tun da ya ce Allahumma ummati ummati, al'umma ta waye? Tasa ce ko? To takalmin kuma na waye? Nasa ne. Dan Allah bari in ma tambaya. Da ɗanka da takalminka wanne ka fi so? Ku bani ansa. Da ɗan da ka mallaka da takalmin da ka mallaka wanne ka fi so? To mu al'ummar Annabi ne, mu mallakar Annabi ne, sannan shi ma takalmin mallakar Annabi ne. Amma a babin adalci kai ka ce ka fi son ɗanka akan takalminka. Yanzu ka yi wa Annabi adalci ka ce ya fi son takalminsa akan al'ummarsa? Bayan Allah ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kamar yadda kai ka fi son ɗanka akan takalminka, haka Annabi ya fi son al'ummarsa akan takalminsa. Abinda manzon Allah ya fi so kuma shine yafi.
Da haka tunda manzon sallama ya fi son al'ummarsa, to kaga kenan manzon Allah ya nuna cewa al'ummarsa ta fi takalminsa. Lala mun gano wannan? Shi yasa hadisi ya inganta cikin sunanin Nasa'i da sunan Ibn Majah. Muna gane ha? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatli mu'minin ko kuma min safki dami muslimin. A rushe duniya gaba ɗaya fa har Ka'aba, to wannan ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe mumini ƙwaya ɗaya.
Shi ma babban malami a ɓangaren Tijjaniya, wanda yana ɗaya daga cikin dattijai a cikin malamai, ma'ana baya daga cikin matasan malamai saboda shi ya manyanta, wato Sheikh Umar Sani Fagge, ga abin da ya faɗa wato akan fahimtar su ta 'yan Tijjaniya akan wannan rikita-rikita ta matsayin takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu akwai wani mawaki ya wata waƙa, wai a waƙa yana cewa Annabi alaihi takalminka ya fi kowa, amma sai ka ji an zo ana musu, wani sai ce ni takalminsa bai fi ni ba. Daga ji ka san mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Umar dan Abdul Aziz rahimahullah, wanda shine Khamisul Khulafa'ir Rashidina, ba a taɓa yin adali shugaba kamar bayan wa'annan khalifofin kamar sa ba. A shekara ta 99 ta hijira Annabi su mai hau sarauta, yayi abin da ba taɓa ganin irinsa ba. Cikin wata shekara 2 da wata 6 yayi abin da mai shekara 100 bai yi ba. Sai ake ce shine na biyar ɗin al-Khulafa'ur Rashidun. To sai wani ya ga girman sa, sai ya tambayi malamai cewa Umar dan Abdul Aziz ya za a iya kwatanta shi da sai na Muawiya radiyallahu anhu? Sai malamin ya ce Muawiya ya ga Annabi sau da idansa, ya ji muryar Annabi sau da kunnensa, ya ci abinci tare da Annabi alaihi, ya yi tafiya tare da shi. Dokin da Muawiya ya taɓa hawa, in hancin dokin ya kura ka kankaro ta, ta fi irin Umar dan Abdul Aziz mutum 1000. Saboda wannan ya taɓa ganin ma'aiki ba ma'aikin ba. To za a ce takalmin da Annabi zai saka har ya je Isra'i ya je rafa a ce to baka ce wai wannan takalmin fi ka ba. Waye kai, waye duk duniya, waye su?
To wannan kenan. A wani labarin kuma dangane da rigimar masarauta a jihar Kano, Aminu Ado Bayero ya yi nasara akan Sanusi Lamido a kotun ɗaukaka ƙara. Idan za a iya tunawa, a ranar 10 ga watan Janairu wannan kotu ta ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke hukunci inda ta goyi bayan gwamnatin jihar Kano, wato gwamnatin Abba Gida Gida da kuma Sanusi Lamido. Wato a wannan hukunci na ranar 10 ga watan Janairu, Sanusi Lamido ya yi nasara, Aminu Ado ya faɗi. Wanda a lokacin kotun ta ce abin da gwamnatin Kano ta yi, wato gwamnatin Abba Gida Gida, ya yi daidai na dawo da Sanusi Lamido kan kujerar sarautar Kano da kuma rushe masarautu biyar da tsohuwar gwamnatin Kano ta Ganduje ta ƙirƙira. To yanzu dai wannan kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta sake zama akan wannan batu, ta kuma yanke sabon hukunci wanda ya sha bamban da na baya. Wato hukuncin da ta yanke a baya na cewa a dawo da Sanusi Lamido kan kujerarsa ta sarautar Kano, sannan masarautu biyar da tsohuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙira su ma duka a rushe su, a dawo da masarautar Kano kamar da yadda take a baya. To a halin yanzu dai kotun ta rushe wannan hukuncin da ta yi. Sai dai amma kotun a wannan sabon hukuncin da ta yanke ba cewa ta yi Sanusi Lamido ne sarkin Kano ba, bata kuma ce Aminu Ado shine sarkin Kano ba. Kawai kotun cewa ta yi kowa ya dakata a saurari hukuncin kotun koli. Duk hukuncin da kotun koli ta yanke akan wannan batu to shine hukunci na ƙarshe akan rikita-rikitar. Wannan shine sabon hukuncin da wannan kotu ta ɗaukaka ƙara ta yanke.